Waƙi'ar Zaria dai waƙi'a ce, kuma waƙi'a ce mai girma, da wanda yake gurin da wanda bai je ba, kowa ya san waƙi'a ne. Allah ya jarabce mu da masifa da tashin hankali da zalunci da cutarwa. Watan mun wayi gari cikin tashin hankali, cikin masifa mai girma na waƙi'an Zaria. Sojoji sun fara zuwa Husainiya, sun rutsa da 'yan uwanmu. Mun wuni a lokacin muna ta jimamin 'yan uwanmu, suna ta kashe su, suna ta harbin su. Mun kwana ranar, mun wuni mun kwana akan muna tunanin 'yan uwanmu na Husainiya. To ashe mu ma namu za ta iske mu, saboda gidanmu ba nisa da gidan su malam. Muna zaune kusan wajen 10 saura, kurum muka ji harbi, kurum muka ji saukan harbi, watan harbi, wasu irin harbi ne kala-kala, ba irin kalan kayan ammunition ɗin da ba su yi amfani da shi ba, su grenade ne, harbi ne kala-kala. Sun zo da miyagun makaman da hankali baya iya misaltawa. Mu dai ba mu san irin waɗannan miyagun makaman da suka zo da shi ba. To haka tun wajen 10 na dare da suka fara harbi, to har zuwa safiya. To ko da asuba ta yi, to na ɗan ji daɗi da suka ɗan tsaya. Na ɗauka cewa wai sun ji kunya, gari ya waye, za su ɗan dakata saboda idon mutane. So ashe enforcement aka za a ƙaro musu. Sun kashe mutane, mutanen da ba sa misaltuwa. A nan muna tsaye za ka ga an wuce da mutum kai an dagargaza shi, ko kuma ka ga shashin jikin mutum ne babu, ba yaro, ba babba, ba mace. Harbi suke yi kan mai uwa da wabi. Ko yaro ne ƙarami tare da uwarshi an kashe ta, an kashe shi, shi ma yaron. Gaban soja zai zo ya kama shi, amma ina, ba ruwan shi. Kisa kurin suke yi. Haka suka kwana biyu tun daga ran Asabar da dare har zuwa ranar Monday suna abu ɗaya a Gyallesu. Sun kakkama wasu, na ga mutane da idona wanda ga harbi a jikinsu ga kuma ƙuna. Mutum da ransa an sa mashi wuta a Gyallesu. Mutum da ranshi, ba mace ba, ba namiji ba, ba yaro ba babba ba, a Gyallesu. Sun ƙona mutum da ransa. Haƙiƙanin gaskiya, abin da ya ɗaga min hankali, ba na iya manta da wannan ranar, shine cewa na ɗan koma gida tunda gidanmu ba nisa. Akwai 'ya'yan mutane wanda suka gudo gidanmu. An mamaye gidansu lokacin sun gudo gidanmu. Na ce to bari in je in ba su abin karyawa. Ina zuwa gidan kurin sai na ji ihun jama'a. Sai na fita da gudu, na ce ayya, an zo taimakon mu, an zo taimakon su malam, gidan su malam. Kurin abin da na gani sai na ga ashe suna shewa ne, sojoji ne a ƙwar gidan malam. Kurin the next thing, kurin sai na ga an watsa wa gidan malam yana ci da wuta. Babban abin da ya fara ɗaga min hankali kenan a rayuwata a waƙi'an nan, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na ga muna da rai, gidan malam ne aka cinna ma wuta. Sai na ji kaiton mu, ni dai ranar na ji kamar da ma na mutu kamun wannan rana. Babban abin da ya ɗaga min hankali kenan, na ga gidan malam na ci da wuta, kuma su malam ina da yaƙini suna ciki da malama da sauran jama'an gida. Ni ban yadda malam ya fita ba, so na san surutun mutane ne, saboda akwai 'ya'yana ai za su iya gaya min ko menene ke faruwa. Kuma ina da yaƙinin malam ma inda zai fitan ai zai fita tun farko, tun da daddare, ba wai sai a lokacin zai fita ba. Kuma na san malam masu karamci ne, malam malam ne, ba zai iya tafiya ya bar al'ummarsa ba. An sha yi ba ɗaya ba biyu ba. Akwai lokacin 'Yar'adua, Da ya ce zai zo ya bombing ɗin gidan malam, zai meye meye, malam bai gudu ba, bai kuma attempting gudu ko ina ba, saboda shi malam jagora ne, shi malam baba ne, uba ne ga al'umma. Na rasa rai huɗu wanda ni na haifa, banda wanda nake riƙo.
Ki ɗan mana bayani a kansu.
Akwai mijina Dr. Mustapha Umar Said, akwai babban ɗana Muhammad Mustapha, akwai na Ali Zainal Abidin Mustapha, akwai Ruhullah Mustapha. ‘Ya'yana ne da na haifa. Waƙi'a duka ta rutsa da su, kuma duka an harbe su. Bacin haka ma sun biyo mu gida, mu ma maƙota ne suka fitar da mu. Maƙota ne suka zo da sauri lokacin da suka sa lasifika suna cewa duk gidan da akwai ɗan Shi'a ya fito. To yaran maƙota suka ji, suka zo da sauri suka gaya ma iyayensu. Iyayen suka ce in zo gidansu, na ce gidansu is not safe, zan ja musu wani lalura. Matar gidanmu ta tsaya ta leƙa ta ce in fito, ina kallon su sojoji mutum huɗu, civilians huɗu, ɗaya ya sa mask a fuskan shi a cikin civilians ɗin. Suka zo sun ci mutuncin mutanen gidanmu, sun tozarta su, sun musu abubuwan, sun jijji musu ciwo akan su fito da Dr. Mustapha. Su kuma suka ce ba su san inda yake ba. Lokacin na yi ƙasan layi. Abin al'ajabi da na gani, ko kuma in ce daga Allah ne, watan juriyan da 'yan uwa suka yi. Akwai wanda har aka gama suna gurin ba su fasa roƙon Allah ba da kiran sunan Allah subhanahu ta'ala. Wasu na salloli, wasu na askar, wasu na karatun Kur'ani. Har aka gama, har aka ja su aka tafi da su, ba su fasa ambaton Ubangiji ba domin ya kawo mana ɗauki. Daman suna ana tare da su ne, saboda mutum ɗaya mai mask ɗin, akwai flat ɗaya, flat huɗu ne a gidan, sai kwata guda biyu. To flat ɗaya bai shiga ba saboda ya ga matan gidan a bakin rijiya, yadda ta gaya mun cewa ita 'yar gidan Baba Shani ne. So kaga wanda muke tare da shi ne a nan gyalle, saboda Baba Shani yan gidan shi na bayan gidan malam. So sai ya ce ke baki san ni ba, ke ba 'yar gidan Baba Shani ba ne? Sai ta ce mishi eh. So ita bai shiga flat ɗinta ba, bai mata ko ba a yi mata komai ba. Shi a iya wannan lokacin wata sa'in in an ce in duka yawa ta kai ake kariya ko kuma gaba da gabanta. To ni dai lokacin da zan fito gyalle su, duk duniyar nan ta juye, amma ni dama akwai 'ya'ya biyu da ni gaskiya na riga mun ba su, mun cire tsammani da su ƙananan, da Zainal Abidin da Ruhullah. Gaskiya Allah shine shaidana, wannan Allah shine shaidana. Ni da Zainal Abidin da Ruhullah sun dawo min, wani abu ya samu malam, su sun dawo min, wallahi sai na tuhumi imaninsu ko kuma gwagwarmayansu. Gaskiya Allah ya sani, shine shaidana, da na tuhume su, da har in za su iya dawo min in gansu lafiyan Allah kuma an tafi da jagora, lalle ni gaskiya ni ne zan fara tuhuman su da cewa to ni ban san su, ban san waye su ba, ban yadda da su ba. So amma shi babban ɗana Muhammad, gaskiya ni ban bashi maganan tafiya ko shahada ba, saboda ka san ɗan adam mai rauni, balle ni mace. Shi yana cewa rayuwarsa ta wace da ni da ƙanninsa ƙanana biyu, da Usaini da Fatima. Yakan ce min zai sai min gida. In fact shekarar 32 ne, amma ba a isa a mishi maganan aure ko wani abu ba. Yana cewa zai yana neman ya rayu da gwagwarmaya farko, ya taimaki gwagwarmaya na biyu, kuma ya taimake ni. Wahalan da ya sha ba zai bari ƙanninsa biyu su sha ba. So ɗan adam da ƙawazici, sai na ɗauka shi Allah subhanahu ta'ala zai ban mini shi. To sai ya zo babu shi, ba wani Ma'azu, ina riƙe shi ne yana firamare, tun yana firamare 3. To shi ma shahadan Ma'azu da na Malam Hammar ya girgiza ni sosai. To babban tashin hankali na su malam, Shine abin da yake ɗaga min hankali. Na bar gidan su malam, na tabbata wuta yana ci. Ga jama'a na ta kowa suna bin bayan sojoji, suna ba su dukiyanmu, watan mashina da tarkace suna kwasa. To babban tashin hankali na shine su malam. A lokaci ɗaya har na bar har na taho hanya ina cewa to Allah, ina ta tawassuli da bayan Allah, ina Allah ka fi mu son wannan bawan Allah, Allah ga malam nan, kai mishi kariya yanda kai wa Imam Zainal Abidin. To amma dai ina cikin tashin hankali mai tsanani cewa yaya su malam suke, wani hali su malam suke, gidan su malam an cinna da wuta. Kuma ina da imani, ni na yarda da confidence ina malam na cikin gida. To shine babban tashin hankalin da muka shiga, muka kwana har zuwa Litinin da muka ji labarin ga an ga su malam.